Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Yan barkamu da haka, barkamu sake saduwa da ku a cikin darasin da muke gabatarwa na koyon Larabci. Insha Allah subhanahu wa ta'ala yau za mu yi darasi na takwas a cikin littafin Aljadid fi Taqalib wa Ta'bir Ta'lim al-Lugha al-Arabiyya. Har yanzu kuma muna cikin juz'i na biyu, wanda ba su bibiyi karatun ba su iya bin profile ɗinmu ko kuma su bi mu ta tashar mu ta YouTube ta koyon Larabci da Hausa, ko kuma su bi profile ɗinmu baki ɗaya, ko kuma su yi mana magana mu sa su a cikin group ɗinmu na WhatsApp insha Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka yau za mu yi darasi na takwas, wanda kuma na gaya muku malam ina ta mana magana akan jam'i da mutum biyu, musamman a cikin littafi na biyun nan. Amma dai yau za ku ga darasin namu ya karkata ne akan wasu kalmomi guda biyu, yanda ake amfani da su. Malam ka duba ya ce a darasin saminu, darasi na takwas, sai ya ce allazi wanda, allati wacce ta mace, wanda namiji, allazi wanda, allati wacce. Ya ce Hasin ko Hussein ya ce man hazal lazi yasiru wahdahu, man hazal lazi, sai ya ce wannan waye, allazi wanda, yasiru wahdahu yake tafiya shi kaɗai. Kaga nan an yi amfani da allazi. Sai Hassanu ya ce haza waladul muallim, wannan yaron malam ne. Sai Hassan ya ce ayyi muallimin, wane malami? Sai Hassan ya ce muallimin lazi yu'allimuna al-hisaba, ya ce malamin wanda yake koyar da mu lissafi. Hisab shine lissafi, allazi wanda, yu'allimuna yake koyar da mu, hisaba lissafi ko kace mathematics. Husaini ya ce wa man hazihi allati, in ga an kawo allati ko, wa man hazihi allati taktubu, wace ce, wa man hazihi wannan wace ce, allati wacce, taktubu take rubutu. Hassan ya ce hazihi bintul muallima, wannan ita ma yarinyar malama ce, wannan yarinyar malama ce aidan kuma. Sai Husaini ya ce ayyi muallima ya akhi, ayyi muallima wacce malama, ya akhi ya kai ɗan uwana. Sai Hassan ya ce al muallima allati tu'allimu banatil khiyata. Sai ya ce al muallima ai malaman nan, allati wacce, an yi amfani da wacce, tu'allimul banati take koyar da yara mata, khiyata ɗinki, ko kuma take koyar da ɗalibai ɗinki. Sai Hussein ya ce wa aina ummuha, to ina mahaifiyarta? Sai Hassan ya ce wa ummuha tilka allati tahmilu al-azhar. Sai ya ce wa ummuha, ya ce mamanta ko kuma ummuha mamanta, tilka allati ita ce, allati wacce, tahmilu al-azhara take ɗauke da furanni, azhar furanni ko kuma fulawoyi. Sai Husaini ya ce ain taskunu mu'allima, a ina malama take zaune? Sai Hassan ya ce ina taskunu bijanibuha, ya ce ai tana zaune, ina cewa ita taskunu tana zaune bijanibiha a gefenta, bijanibuna kai a gefena, ina taskunu bijanibuna cewa tana zaune a gefenmu. Husaini ya ce fi ayyi darin taskunu antum, fi ayyi dar a wanne gida ne taskunu kuke zaune antum ku ɗin nan? Sai Hassan ya ce fi darin lati ishtaraha abi munzu shaharan. Fi dar muna zaune a gida, allati wacce, ishtaraha ya siye ta, abi babana, munzu shahar tun kusannin wata. An gani dar mace ne a Larabci. Sai yasa ya ce allati. Husaini ya ce munzilan mubarakan ya akhi, ma'ana Allah ya sa albarka a gidanku ya kai ɗan uwana, ma'ana congratulation kenan yake mai, yana mai addu'a manzilan mubarakan ya akhi, ma'ana gida mai albarka ya kai ɗan uwana, ma'ana gidan naku ya albarka, Allah ya sa albarka cikin gidan. Sai Hassan ya ce ashkuruka, Ina gode maka. Ashkuruka, ina gode maka. To insha Allah subhanahu wa ta'ala za mu tsaya a nan gurin. Duk mai tambaya zai iya yin tambaya comment section ɗinmu ko kuma neman ƙarin bayani. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.